Wayana da aka sace ya ɗauki hoton wannan bawan Allah, gashi nan da inda yake, ya turo min ta email ɗina. Gashi nan ya turo min location ɗin da inda yake kamar yadda kuke gani. Sannan kuma wannan application ɗin zai yi amfani akan kowace waya in dai Android phone ne. Abin da nake so kawai ku yi following ɗina, sannan ku yi like, ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Assalamu alaikum, sunana Salim A. Yakaji. A wannan bidiyon insha Allahu zan nuna muku wata hanya cikin sauƙi yadda za ka bi ka kama ɓarawon da ya satar ma wayarka ta hanyar wani application da zan nuna muku cikin sauƙi. So ya kamata a ce ku tsaya ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin sanin yadda za ku yi ku gano wanda ya ɗaukan muku waya, wato ɓarawon da ya satar muku waya. A wannan application ɗin za ku ga har da hoton ɓarawon da ya ɗaukan muku waya, sannan kuma har da location, zai ba ku location ɗin inda za ku bi, hanyoyin da za ku bi ku kama shi cikin sauƙi ba tare da kun je kun kai ma wani report ba ko 'yan sanda sun je sun bi sun maku tracking kun gano inda ɓarawon yake. Ku da kanku za ku iya yin haka ta cikin wannan bidiyon da zan nuna muku cikin sauƙi.
Farko abin da za ku yi shi ne za ku je Play Store naku, bara mu yi searching Play Store saboda kowa ya gani. Gashi nan Play Store za mu shiga, sai a nan sama za mu yi searching ɗin Crook Carter. Kun ga yadda yake, ga ma shi nan ya fito, no need in yi shi complete, sai in taɓa. So idan na taɓa, kamar yadda kuke gani ga application ɗin nan, ku kula da kyau, kun ga ga sunan shi nan. So za mu yi installing nashi, za mu ɗan jira shi. Kwana biyu muna ɗan da matsalar network ne, amma yanzu zai kammala insha Allahu. To ya kammala, za mu ɗan ƙara jiran shi ya install. Bara in ɗan cire wa'innan ɗin. Kallo, ga shi nan ya kammala, za mu iya danna direct open. So sai ku danna open, za ku ɗan jira shi saboda ya ɗan yanzun ya hauro kan wayar. So kamar yadda kuka gani, ga shi nan inda ya sa muku start ɗin nan, setup kenan na start, kun gani. So nan maganar da yake muku, idan an cire security ku sau ɗaya, shin zai ɗauka hoton wanda ya wannan ne ya cire security nan naku sau ɗaya bai yi ba, kamar print idan an sa bai yi ba, zai ɗau ma hoton waye. So wannan hanyar ko ƙannenka masu ɗaukan ma waya da wasu abubuwa haka, duk za ka iya gane waye ya ɗaukan ma waya, waye kaza kaza ya yi ma wani abu. So kun gani, so ga shi nan, ga nan in sai ya yi sau biyar ko sau uku ko sau biyu, ga shi nan dai haka, amma so ni sau ɗaya kawai nake buƙata, kun gani. Sannan nan za ku ba shi permission na kyamarar ku, access kenan da zai wannan. So ya tambaye ku, shin ya tambaye ku menene while using the app. So wannan kuma all this menene only this time, a wannan lokacin, wancan kuma don't allow. To sai mu yi wannan while using the app. So sai mu yi next. Idan muka yi next, ga location nan, sai mu buɗe shi shi ma saboda zai nuna mana har location ɗin ɓarawon namu wanda ya ɗaukan mana waya. So ga shi nan shi ma sai mu yi while using the app. So bayan yauwa, kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya ce menene allow while using the app ko kuma allow all time. So kawai za mu yi allow all time ne nan a nan guraren, ku kula da kyau. So mun yi allow, so za mu dawo sai mu yi next. Idan muka yi next, ga nan guraren kuma ya ce mu sa email ɗinmu. So za mu buɗe sai mu sa email namu, za mu continue. So kula da kyau, so nan ga nan zan zaɓi email ɗin da za su riƙa mun wannan notification, ga shi nan na sa wannan. So amma email ɗin naka ya zama yana a wata waya, ka gane, ko kuma idan kana da laptop ko ma dai wani irin wannan ne device naka ko wata wayan haka, sai ka sa a wani wayan in case of dai. So ga shi nan sai muyi continue. Dan san bidiyon yayi tsawo ne, shi yasa ban wani tsayawa ina bayani da yawa sosai saboda zai yi tsawo sosai. So sai mu je gaba, kun ga nan ya tambaye mu shin zai riƙa mana notification ne ta device idan ya wannan ɗin. So gaskiya ba ma son haka saboda wanda ya ɗauka ma idan yana yi zai iya ankara. So sai mu rufe shi kawai. Za mu rufe shi wannan, amma in kana so za ka iya barin shi. So kun gani, sai mu danna skip, ya ma buɗe da kanshi dai. So nan sai mu danna allow.
Idan muka danna allow, sannan tambaya suke yi a nan guraren, shin idan wayanka tayi low zai ci gaba da aiki ne ko kuma ya tsaya da aiki? So mu muna so ya ci gaba da aiki ne, shi yasa muka danna allow ɗin nan. Kun gani, battery optimizing ga nan sama dai, za ku iya tsayawa ku karanta, amma ni ba zan karanta ba. So mu je gaba, next. So kun ga mun zo gaɓa ta ƙarshe nan, mun zo menene? Activate now. So nan za mu yi activating ɗin shi ne now, zai fara aiki yanzun ne. So bara mu yi ku gani. So ga shi nan, nan zai ya nemi mu ba shi admin ne na wayan shi, shi ma zai zama kamar admin ne. Kowa dai ya san admin, no need in tsaya in yi bayani sosai akan admin. Kowa dai duk inda aka ce ma admin dai wani ne dai da yake controlling ɗin wani gu naka, kamar na waya admin, shi ma admin ne da yake controlling na wayanka dangane da fannin ɗaukan hoto, kiran haka, wajen cire security, ka gane? So ga shi nan, sai muyi activating na admin app. So sai mu danna next. So bayan mun danna next, ga shi nan ya ce ma muyi try mu gani. So bara mu ga.
Yawwa, ku jira ku ga abin da zai faru. Bara mu kunna, bara mu sa wrong pin, wrong pin wanda ba daidai ba ne. So bara mu sa daidai mu duba mu gani ko za su aika mana saƙon zuwa email. Yanzu haka ya ɗauka hoto.
Mun cire mun buɗe, ga hotunan da ya ɗauka nan ta cikin application ɗin, amma bara mu duba ta email ɗin mu ga ko sun turo mana, in case of dai mu gwada dai mu ga dai mu tabbatar da yana aiki sosai. So bara mu buɗe mu duba all inbox. So za mu ɗan jira shi yana searching. So kamar dai yadda kuke gani, ga saƙo nan ya nuna me menene Carter alert. So ga shi nan ya ce menene? Someone try to menene unblock your device. So ga shi nan kamar yadda kuka gani, ga hoton. Kun ga hoton yanayin yadda ya ɗauka tunda ina kan abu ne. Wannan shine hotona. So yadda za ku yi kenan ku kama ɓarawon da ya ɗaukan maku waya cikin sauƙi. Sannan ma abin da ma ba ku sani ba, sannan za ku iya bin location ɗin mutum. Kun ga kamar yadda aka sa wannan.
Yawwa, za ku yi open location, zai kawo ku nan ga daidai location ɗin da nake so. Ku taɓa layers ɗin nan in kuna son ya nuna muku asalin zahirin gurin da nake. So ga shi nan, ga location, ga ginin da nake, inda nake yanzu haka. Sannan idan kuna son ku zo ku ya kawo ku hagun, za ku iya taɓa direction. Ga direction nan, in kuka taɓa shi hagun zai kawo ku directly, zai riƙa nuna muku hanya. So ga daidai inda nake nan, da yake duk location ɗaya ne dai, a gu ɗaya dai. So wannan shine hanya mafi sauƙi yadda za ku bi ku kama ɓarawon da ya satar muku waya. Idan har kun ji daɗin bidiyon nan, da Allah ku yi subscribing, sannan ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su ma su amfana kamar yadda kuka amfana. Bayan kun yi open, zai kawo ku Google Map haka, sai ku taɓa wurin layers ɗin can idan kuna son ku ga asalin gurin zahirin inda mutum yake. Sai ku zo, kun ga daidai gurin jan nan, gashi nan, za ku ga a nan na buɗe, kuma location ɗin duk ɗaya ne. Sannan idan kuna son ku bi gun, za ku taɓa direction nan haka. Idan kuka taɓa direction, zai kai ku har gurin inda yake. Amma ni ga inda nake nan, ga ginin da nake nan yanzu haka. Sannan ga nan za ku ga location ɗin duk gu ɗaya ne dai, still dai za ku ga gu ɗaya ya kawo ni. So wannan shine. Idan har kun ji daɗin bidiyon nan, da Allah ku yi mana sharing, ku yi mana like, sannan ku yi subscribing domin mutane da dama su gani su amfana.